Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su. Da farko dai za ku ji irin kyakkyawan tarba da aka yi wa Firaministan ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine da sauran tawagarsa a yayin da ya kai ziyara ƙasar ta Chadi, yayin da dai ya samu ganawa da ministoci da kuma shugaban ƙasar na Chadi wato Idris Deby, domin ƙara ƙulla alaƙa da kuma ƙara ƙulla yarjejeniyar bunƙasa tattalin arziki tare da kuma bunƙasa tsaro. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda tawagan sanatocin ƙasar ta Najeriya za su zo ƙasar ta Nijar domin tattaunawa da kuma duba yiwuwar abubuwan da ya kamata a yi domin ciyar da ƙasar ta da Najeriya gaba, wanda zai sanya al'umma cikin hamdala. Haka kuma zalika dai za dai ku ji irin yadda aka yi raɗe-raɗin yunƙurin juyin mulki a fadar shugaban ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma daga bisani kuma rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta musanta zargin akan cewa ita bata yi yunƙurin yi wa Tinubu juyin mulki a ƙasar ta Najeriya ba. Haka kuma zalika dai za dai ku ji yadda 'yan bindiga suka kashe akalla sama da mutum 15 ne a coci a ƙasar ta Burkina Faso. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su har ƙarshe. Amma kuma masu sauraro, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku rayuwar a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Firaministan Nijar ya kai ziyarar aiki a N'Djamena da ke can ƙasar ta Chadi. Ali Lamine Zeine, Firaministan ƙasar ta Nijar, ya kai ziyarar aiki a ƙasar Chadi. Ministan harkokin wajen ƙasar da kuma na ƙasar Chadi, Ambassador Muhammad Saleh Annadif ne suka tarbe shi a lokacin da ya isa filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Hassan Djamous da ke birnin N'Djamena. Kazalika dai ya samu kyakkyawan tarba yayin da za su gudanar da aiki da kuma bunƙasa tattalin arziki. Haka zalika kuma daga bisani Firaministan ya samu ganawa da shugaban ƙasar na Chadi wato Idris Deby, amma dai ya samu kyakkyawan tarba, kuma kazalika sun ƙara tattaunawa domin ganin duba ayyukan da ya dace a yi na ceton ƙasa. Tabbas dai Firaministan ƙasar ta jamhuriyar Nijar yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ganin al'ummar Nijar sun kwana cikin farin ciki kuma kazalika sun tashi cikin farin ciki. Tabbas dai 'yan Nijar kamata su ci gaba da gano suna gode wa Allah da Allah ya kawo musu mulkin soji, don fa tabbas mulkin soji alkhairi ne a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya kai ziyarar Chadi ne yayin da za su gudanar da sabbin abubuwan da suka faru a cikin Nijar da zurfafa da kuma rabuwar kawuna a dangantakar haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu na Nijar da kuma Chadi, da kuma tabbatar da iyakokin bai ɗaya daga cikin batutuwan da aka tattauna a yayin tattaunawar. Taron da ya samu halartar ƙaramin ministan harkokin wajen ƙasar da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Chadi da kuma na ƙasashen waje da kuma jakada Mahis na shugaban ƙasa. Tabbas dai Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine na jamhuriyar Nijar yana iya bakin ƙoƙarin nasa domin ganin ƙasar ta jamhuriyar ta ci gaba, kuma kazalika ta zama abin alfahari a yankin Afirka ma baki ɗaya. Haka zalika kuma in aka garzo ƙasar ta Najeriya, batun yunkurin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya fa ya bar baya da ƙura, yayin da a jiya dai gidan jaridar Sahara Reporters suka wallafa kan cewa ana yunkurin yi wa shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, wanda daga bisani dai aka zuba sojojin karta kwana suka zauna cikin shiri, kuma kazalika Abuja da kewayen da aka ƙara ƙarfafa tsaro domin gudun faruwan juyin mulkin da aka yunkurin yi. Sai dai kuma a wayewa gari yau Litinin, rundunar sojojin ƙasar suka wallafa shafinsu na Twitter wato S akan cewa babu wani yunkuri da aka yi na yi wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Kwatan tsaro ta Najeriya ta yi fatali da zargin da wata kafar yada labarai ta intanet ke yadawa kan ikirarin cewa an sanya masu tsaron fadar shugaban ƙasa ne a shirin ko ta kwana bayan zarge-zargen da ake na kan fargabar kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wata sanarwa da mukaddashin daraktan yaɗa labarai na kwatan tsaron Brigadier Janar Tukur Gusau ya ce an karar da su game da wani rahoto da aka wallafa a intanet a ranar 25 ga watan Fabrairu da ke ikirarin cewa masu tsaron fadar shugaban ƙasa na cikin shirin ko ta kwana sakamakon wasu alamu da ke janyo fargabar yin juyin mulki a ƙasar ta Najeriya. Rahoton ya kuma ce zargin ya janyo yin taron gaggawa tsakanin shugaban Bola Tinubu da shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa. Kwatan tsaron ta ƙaryata labari inda ta ce A tsara masu tsaron fadar shugaban ƙasa su kare fadar da kuma babban birnin tarayya da kewayenta. A cewar hedkwatan tsaron, a kullum jami'an tsaron da ke fadar shugaban ƙasa na cikin shirin ko da yaushe, kuma kazalika suna cikin shirin ko ta kwana domin sauke nauyin da aka rataye a wuyansu. Ba wai yunƙuri ba ne aka yi na yin juyin mulki a ƙasar, don haka mutane su yi watsi da jita-jitan da ake yaɗawa kan cewa an yi yunƙurin yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki. Sai dai kuma duk da a ƙasar ta Najeriya, ƙungiyar sanatocin arewacin ƙasar ta Najeriya za ta tura tawaga zuwa jamhuriyar Nijar. Ƙungiyoyin sanatocin jihohin arewacin Najeriya ta ce za ta tura wakilanta jamhuriyar Nijar domin ganawa da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Tchiani kan yadda za a mayar da mulki ga fararen hula. Ƙungiyar ta ɗauki wannan matakin ne bayan sanar da janye takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakkaɓa wa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, waɗanda sojoji ke jan ragamar mulkin su. Kakakin ƙungiyar sanatocin, Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, ya ce ƙungiyar za ta tura tawagar ba tare da ɓata lokaci ba. Janye takunkuman da ECOWAS ta yi zai sake buɗe harkokin cinikayya da zai taimaka wajen warware matsalar ƙarancin abinci da magunguna da kuma sauƙaƙa al'amura ga ƙasashen na Nijar da kuma Najeriya da ke maƙwabtaka da juna. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da wata ƙungiyar malaman musulunci ta Najeriya ta yi kira da sojoji a Nijar da Mali da Burkina Faso da su koma cikin ƙungiyar ECOWAS domin ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa da kuma tabbatar da tsaro, domin tabbas rarrabuwan kawunan su hakan zai iya haifar da gagarumin matsala. Amma idan suka dawo suka jone suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to fa tabbas ana sa ran cewa za a ci gaba ne da kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya, kuma kazalika tsaro zai ci gaba da bunƙasa da kuma tattalin arziki. Amma matuƙar fecewansu fa tabbas ba fa lallai ba ne ya haifar da ɗa mai ido. Idan kuma garzaya can ƙasar ta Burkina Faso, mutum 15 ne suka mutu a harin da 'yan bindiga suka kai coci a Burkina Faso. Fararen hula akalla 15 ne suka mutu, sannan biyu suka jikata a wani harin ta'addanci da aka kai cocin Katolika da ke arewacin Burkina Faso ranar Lahadi, a cewar wani babban jami'in cocin. Muna sanar da ku cewa an kawo harin ta'addanci a cocin Katolika da ke ƙauyen Essakane a ranar 25 ga watan Fabrairu, ranar Lahadi, yayin da mutane suka haɗu suna gudanar da ibada, inji shugaban cocin Dori Jean Pierre Sawadogo a wata sanarwa da ya aika wa kamfanin dillancin labaran AFP. Ya ƙara da cewa mutanen da suka mutu sun kai mutum 15, sannan mutum biyu kuma sun jikkata, suna asibiti ana duba lafiyarsu. Sawadogo ya yi kira da a zauna lafiya a Burkina Faso, sannan ya soki waɗannan ya kira mutanen da ke ci gaba da kashe jama'a da raba kan ƙasar mu. Ƙauyen Essakane yana kan iyakar ƙasar da Mali da jamhuriyar Nijar. Wannan shine hari na baya-bayan nan da aka ɗora alhakin kai shi kan ƙungiyar da ke kirarin jihadi a yankin, waɗanda ke kai hari a coci-coci, sannan a wasu lokutan suna sace malaman coci. Burkina Faso na da faɗin ƙasa a yankin Sahel, inda masu ikirarin jihadi suka matsa ƙaimi wajen kai hare-hare tun bayan faɗuwar gwamnatin Libya a shekara ta 2011 da kuma ƙwace iko da masu ikirarin jihadi suka yi da arewacin Mali a shekara ta 2012. Waɗannan hare-hare sun watsu zuwa makwabciyarsu jamhuriyar Nijar. Shugaban mulkin sojin ƙasar Kaftin Ibrahim Traore, wanda ya ƙwace mulki a shekara ta 2022, ya sha alwashin murƙushe masu tayar da ƙayar baya, amma har yanzu lamarin ya gagara. Alƙaluma suna nuna cewa an kashe mutum fiye da 20,000 a hararen da masu tayar da ƙayar baya suka kai wa Burkina Faso, sannan an raba sama da mutum miliyan 2 da muhallansu.